Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa Muhammad Sanusi na biyu ne halaccen sarki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ganduje ya ce Sanusi Lamido Sanusi ne halaccen sarkin Kano. Sarkin Kano Sarki Muhammad Sanusi na biyu shine a matsayin halaccen sarkin Kano. Iyalan Ganduje sun yi watsi da Aminu Ado Bayero, sun yi wa Muhammad Sanusi na biyu mubaya a matsayin sarkin Kano. Jaridan The Guardian ta rawaito cewa bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana takaddama a masarautu, a ƙarshe dangin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun amince da Khalifa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Bayan ga haka, tsohon gwamnan Ganduje ya amince da naɗin ɗansa Alhaji Jamilu Sani Umar a gaban fadar Sarki Sanusi da aka naɗa a matsayin hakimin Ganduje na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano. A wani gagarumin biki da ya gudana a fadar Kudu, Sarki Sanusi ya naɗa ɗan uwan Ganduje Alhaji Umar a matsayin sabon hakimin ƙauyen a cikin ɗumbin jama'a daga Ganduje waɗanda suka sabunta biyayya ga Khalifa Muhammad Sanusi na biyu. Bugu da ƙari, ci gaba da kunno kai waɗanda suka sake bayyana mubaya'ar Ganduje da iyalansa a siyasa. A ƙarshe ya yi watsi da irin goyon baya da jigajikin APC ke yi na sige Aminu Ado Bayero. Idan za a iya tunawa, 'yan uwan Ganduje sun taɓa tsayawa tsayin daka wajen goyon bayan sige Sanusi na biyu a 2020 a lokacin da ɗansu Umar Ganduje yake gwamna. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.